Ba sa riƙe bindiga, amma kuma ga yanda ake fama da su, a ce kuma su riƙe bindiga, yanzu kaji suna kashe mutane, magana ta gaskiya.
Su da ba sojoji ba, wani bindiga za a ba su?
Za su iya tsaya ka tsai da kai, baka tsaya ba kenan, su ma buɗe ma wuta ma kenan.
A ra'ayi dai irin namu, gaskiya bai cancanta ba.
Majalisar Dokokin Tarayya ta waiwayi ƙudurin nan da ke ƙoƙarin baiwa hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato Road Safety, damar amfani da makami, wato bindiga. Shin me ra'ayinku?
Ba wai ba su makaman ba ne muke adawa da shi. Za a ba su makaman akan wani dalili? Wannan kaga masu kare hatsura ne. Wurin kare hatsura menene bukatan cewa sai an ba da makami? Amma a dawo da su, tunda suna son su riƙe makamin ne, a dawo da su, a yi training ɗinsu, a ba su makamai, a tura su Sambisa, a tura su Birnin Gwari, a tura su Zamfara, su shiga cikin daji su je su yi yaƙi. To wannan abin da muke buƙata kenan, a ba su makaman, amma ba wai don su zo su tsaya akan hanya da suna tare motoci ba. Idan ka duba ka gani, har yanzu wato alƙaluma ta hatsari a duniya gaba ɗaya, Najeriya tana gaba gaba daga ciki. Ina aikin da ake na kare hatsuran?
Gaskiya ra'ayina ban goyi baya a ba su bindiga ba, saboda za su iya tsaya ka tsai da kai, baka tsaya ba kenan, su ma buɗe ma wuta ma kenan. Gaskiya ni dai wannan tsarin bai yi ba gaskiya. In dai da wani tsari za a iya kawowa na daban.
Sunana Aminu. A gaskiya bana ba da goyon baya. Ba sa riƙe bindiga, amma kuma ga yanda ake fama da su, a ce kuma su riƙe bindiga, yanzu kaji suna kashe mutane, magana ta gaskiya.
Ba ka tunanin cewa suna za su yi amfani su don samar da tsaro a Najeriya?
To ai in dai maganar tsaro ne, ai wanda muke da su, sojoji, 'yan sanda, in dai za a yi tsakanin da Allah, ai mu sun wadatar da mu. Amma ba ma bana ba goyon baya gaskiya Road Safety su riƙe bindiga.
Sunana Muhammadu Salisu. Gaskiya wannan bai kamata ba, su da ba sojoji ba, wani bindiga za a ba su riƙe?
Ai ra'ayinmu bai kamata ma a ce an ba su bindigan ba, saboda duk jami'an tsaron da muke da su, ai ya kamata a ce su ne su, ai dama a hanya aka san su. Me amfanin riƙe bindiga a gare su? Ba wani amfani kenan ai, saboda a hakan nan ma za su iya bin mutum a guje haka. To in suna da bindiga, to me suke so su yi da bindiga? A ra'ayi dai irin namu, gaskiya bai cancanta ba.
Ba ka tunanin cewa su suna fuskantar barazanar tsaro a wurare daban-daban?
Eh to ai ba ko ina ba ne wannan yake faruwa ai. Akwai mutane daban-daban wanda su ma suna fuskantar irin wannan barazana ai. Su ma daban-daban suna fuskanta. To ai su ma ya kamata kenan a ce a ba su bindiga. Ai kaga no need a ce wai a ɗauki bindiga a ba jami'in Road Safety.
Gaskiya ra'ayina a nan shine gaskiya bai kamata a ba su bindiga ba. Yawwa, saboda yanda halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, aka ba Road Safety bindiga, mutane ba kowa ne ke da kuɗin da zai je ya takardun mota ba yanzu. A gani mutane, direbobi nawa ne suke tafiya, waɗansu ba takardu, waɗansu kuma ba direban license. Za su gansu sai dai a kauce a ruga da gudu. Kuma yanzu a ce a ba su bindigogi, ai sun dinga kashe mutane kenan, ko ba gaskiya ba?
Ka tunanin cewa su ma suna fuskantar ƙalubale na tsaro, sai ya kamata a ba su bindigan na sarki?
Eh to ai ba su fita dajin, iya cikin gari suke aikin su, ba su fita dajin. An ce su fita babban titi, amma ba sa fita, suna nan a cikin gari suke aikin su. Ba wani Road Safety a cikin daji, babu.
Gaskiya ina kalubalantar a ba ma Road Safety bindiga, saboda duba da yanda suke tsaida mutane ma akan hanya yanzu ba tare da suna da bindiga ba. Ina ga a ce suna da bindiga? Ka gani, mafi akasarin wanda ba su tsayawa, direbobin da ba su tsayawa idan sun tsaida su, to damun da zaran mutum ya wuce bai kamata a bi shi ba, a ƙyale shi ya tafi. In kuma ya tsaya kuma sai a tsaya a yanke wasu hukunci daidai gwargwado abin da zai iya, ko ba haka ba? To amma a ba ma Road Safety bindiga bai taso ba. Su ba kaman police ba ne ko soja ko civil defense da sauransu.
Magana ta cewa a ba Road Safety makami ma bata taso ba, shine gaskiyan al'amari. Yadda suke yi ɗin nan dai ana dan lallabawa da su, a yi ta nan, a yi ta nan. A yawanci idan ka duba ayyukansu, ayyuka ce wanda ya shafi mu'amala ta mu ta yau da kullum, wanda akalla ba a ba a cikin gari za mu iya daidaita wannan bai sa takardu ba, illegal, a takardansa ya expire da waɗansu abubuwa wanda dokan nasu ya tanada, akalla ba a ba su suke gwamnati. To yanzu ma motar malam mai ya zama sama da ₦1,000 lita, wake maganan wannan? Balantana yanzu a ce a ba su makami su yi mai da shi, wa za su harba, wa za su tare? Sai haƙuri dai, akalla ba a ba su ci gaba dai kamar yadda suka iya. Wannan ni dai shine fahimta na, ban goyi baya a ba Road Safety makami ba gaskiya.